Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 12 ga Yulin 2013 ne aka saki babban jami'in tsaron Janar Sani Abacha, Manjo Hamza Al-Mustapha, daga kurkukun Kirikiri. Kotun ɗaukar ƙara ce ta warware hukuncin kisan da aka yanke masa bisa laifin kashe Alhaja Kudirat Abiola, matar Chief MKO Abiola. Mai shari'a Rita Pemu ta ce babbar kotun Legas ta nuna son rai wurin yankewa Al-Mustapha hukuncin kisa a ranar 30 ga Janairun 2012. Ta ce sam babu wata hujja da ta nuna da hannun Al-Mustapha wurin kashe Kudirat Abiola ranar 4 ga Yunin 1996. An dai tuhumi Hamza Al-Mustapha da Muhammad Abacha da CSP Rabalawan da kuma Latif Shofolahan da laifin kashe Alhaja Kudirat. Muhammad Abacha kotu ta wanke shi, CSP Rabalawan gwamnati ta janye sunansa. Amma mai shari'a Mojisola Dada ta yanke wa Al-Mustapha da dogarin marigayiyar Latif Shofolahan hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai lokacin da ake sauraron ƙarar, shaidu biyu da aka gabatar sun yi baki biyu. Barnabas Habila da aka fi sani da Sajan Rogers da Muhammad Abdul mai lakabin Katako sun yi iƙirarin cewa su ne suka kashe Kudirat bisa umarnin. Daga baya kuma duk su biyun suka ce ƙarya suke yi, kuma har suka ba da hujjojin da suka tabbatar ba ma sa Legas lokacin da aka kashe ta. Sun kuma bayyana cewa Attorney General na Legas, Yemi Osinbajo, da Attorney General na ƙasa Bola Ige su ne suka kitsa musu sharrin da za su yi wa Al-Mustapha, kuma sun yi musu alkawarin gida da aikin yi da kuma tsaro, sannan kuma tsawon lokacin da suke hannu ana kula da iyalansu. Baya ga wannan, rundunar 'yan sanda ta shaida a kotu cewa harsashin da aka kashe Kudirat na musamman ne, kuma duk Najeriya babu inda za a same shi sai fadar shugaban ƙasa. Sai dai har aka kammala sauraron ƙarar ba su gabatar da kotu harsashin ba. Amma duk da haka, mai shari'a Mojisola Dada ta yanke wa Al-Mustapha da Shofolahan hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai a rana irin ta yau ne kuma, wato 12 ga Yulin 2013, kotun ɗaukaka ƙara ta sake su kuma ta wanke su daga duk wani laifi. An dai saki Al-Mustapha ne bayan da ya shafe shekaru 14 a gidan yari. A ranar 22 ga Oktoban 1998 aka kama Hamza Al-Mustapha. An tuhume shi da laifin ɓoye dukiyar marigayi Sani Abacha. Da wannan tuhumar ta gaza, sai aka zarge shi da safarar makamai, nan ma ba a yi nasara ba. Sai kuma aka tuhume shi da yunƙurin yi wa Janar Abdulsalami Alhaji Abubakar juyin mulki, shi ma dai babu shaida. A shekarar 2004 kuma aka tuhume shi da laifin shirya wa Chief Obasanjo juyin mulki daga kurkuku. Duk waɗannan tuhume-tuhume ba su yi nasara a kotu ba. Bayan da aka saki Manjo Hamza Al-Mustapha, ya kai gaisuwa fadar Oba na Lagos da cocin Prophet TB Joshua. Kwanaki biyu tsakani kuma aka yi wa Al-Mustapha gagarumar tarba a birnin Kano. Ya ziyarci fadar sarki da gidan gwamnati da kuma iyalin marigayi Janar Abacha, inda ya yi addu'a a kabarinsa. Hamza Al-Mustapha dai jami'in leƙen asiri ne na soji. Ya zama babban dogarin Janar Sani Abacha tun lokacin da yake babban hafsan sojin ƙasa. Lokacin da Abacha ya zama shugaban ƙasa, Al-Mustapha ya ci gaba da zama babban dogarinsa. Hakan ya ba shi damar da yake iya sarrafa hafsoshin sojin da suka zarta shi a mukami. Wannan ya ja masa ƙaurin suna a faɗin ƙasar nan da kuma baƙin jini a wurin manyan sojoji da ma 'yan siyasa masu adawa da gwamnatin Janar Sani Abacha. Da haka ne ake kallon ɗaurin da aka yi masa na tsawon shekaru 14 a matsayin wani mataki na ɗaukar fansa. Tun bayan sakinsa daga kurkuku ne Hamza Al-Mustapha ya shiga harkokin siyasa. A shekarar 2019 ya tsaya takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar People's Party of Nigeria, inda ya samu ƙuri'u 4,622. A yanzu haka ma shi ne ɗan takarar Action Alliance a zaɓen shugaban ƙasa na 2023. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.